A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ƙasa amma ta gishiri. Ƙasa amma ta gishiri. Ƙasar gishiri ba ƙasar kanwa ba, don mun yi fassarar mafarkin ina ganin ƙasar kanwa, ƙasar gishiri shi wannan. Ga abin da Sha Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 85, babul ha'i, babi da yake magana akan harfin ha'i, yake cewa ita ƙasar gishiri a cikin mafarki a kamuwa da wani mutum ne wanda yake maɗaukaki ne, kuma yana da yawan sakin hannu, sakiyun, yana da yawan kyauta, kuma yana da matuƙar amfani. Kuma wasu ka ce a mafarkin ƙasar gishiri fa ilimi ne za a samu. Ilimi ne za a samu. In mutum yana cikin baƙin ciki, Allah zai tsallakar da shi. Duk wanda ya ga ya sha ruwan ƙasar gishiri zai samu arziki daga hannun wani babban mutum wanda yake karimi ne mai yawan kyauta. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.